من يهده الله فلا مضل له في أرض من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 2 da watan Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birni Maka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya yi daidai da 22 da watan 12, watan Disamba, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na addawa, adda'u waddawa, ko ka ce aljawabul kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, wallafar الشيخ شمس الدين محمد بن أبي بكر المعروف والمشهور بابن القيم الجوزية عليه رحمة الله تعالى, a wannan masallaci na Alfurqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan birnin namu na Tawa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda wannan shi yake zamantowa darasi na 91 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa na wannan littafi. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. 90 91 91. Eh, za mu tashi na 90 na 90 ko? Jayyid. A kun kai darasi na nawa ne kai? Ni ma da ɗaya yake a wajena. Eh, darasi na 91, wanda muna nan a cikin bayani da mala yake muna na mummunan tasirin sabon Allah a duniya wa bayin Allah, da kuma hanyoyi da shedan yake bi domin lalata ɗan Annabi Adam, da irin gadodin da yake shimfiɗa masa, da kuma hanya da yake bi na ya ribace sa a rayuwa. Wanda daga cikin hanyoyi da shi malam ya ambata akwai hanya ta idanu, akwai ta kunne, akwai ta halshe, duka manufar da suna son su kai da zuciya ko. Allah subhanahu wa ta'ala ya mauna katangar ƙarfe tsakaninmu da shi la'anatullahi alaihi. Malace fa haka za faq'udu lahum bi kulli turuqil khairi. A wannan lokacin shirin yana cewa da fadawansa da kuma muridai da ɗalibansa cewa faq'udu lahu bi kulli turqil khairi, ku taushe masa dukkanin wata ƙofa ta alkhairi, duk wata ƙofa ta alkhairi da zai samu rahamar Allah, to ku shedanu ku zo ku yi tsaye, ba zai iya wucewa ba. Fa idza arada ahaduhum an yatasaddaqa, idan aka samu ɗaya daga cikin su ya nufaci yayi niyyar yin sadaka, faq'udu lahu ala tariqis sadaqa, to ku tsaya a wannan ƙofa ta sadaka, ku sa masa shakku da waswasi da kuma rudani a rayuwa. Wa qulu lahu, ku ce da shi fi nafsihi, a ransa, magana ta zuci kenan ko, atukhrijul mala fatabqa mithla hadha as-sa'il, yanzu zaka fitar da dukiyarka kuma kai ma kamar wannan wanda yake wannan tambayar mabukaci, kamar dan bara. Ma'ana sai shedan ya sanya fadawansa ko fadawan shedan su dinga sa masa a rai cewa yawan ba da dukiyarka ka ciyar yana sa wa talauci, yana sawa su kare, yana kawo kariyar tattalin arziki, yana sanya a dinga yi ba da kai ba. To kaga wannan duka wato nasiha ce da kuma jan ra'ayi na su ibilisai da suke wa mutum in ya so ya aiwatar da aiki na alkhairi, su ce da shi a tukhrijul mala, yanzu zaka fitar da dukiyarka kai sadaka, ka ba da, kai kaza, kai kaza, ka gina masallaci ko makaranta ko ka abun nan, ai zai sa dukiyar ta kare. Shi sa Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, a kullun iblis yana goranta muku, yana muku gurin talauci.
Yana muku alƙawalin in ka bayar, in ka bayar, watan dukiya tana karewa. Shi kuma ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka ba taɓa rage dukiya ba. Kuɗi ba sa ragewa dan an yi sadaka, bal ma suna ƙara albarka ne, kamar da hadisin al-Imam al-Bukhari tabbatar da haka cewa a duk safiya ta Allah mala'iku guda biyu suna sabkowa a doron ƙasa, suna addu'a wa 'yan kasuwa bayin Allah, suna cewa ya Allah, duk wanda ka ba sa yana bayarwa, Allah ka sanya wa dukiyar albarka, Allah ka tsare sa da asara, Allah ka kawo kasuwa, Allah ka yi mai, ka yi mai, ka yi mai, ka yi mai. Haka suke ta addu'ar. Ɗayan kuma na cewa ya Allah, duk wanda ka ba sa baya bayarwa, Allah ka haɗa shi da asara da jarabawa da kaza da kaza da kaza na sharri, Allah ya kare mu. To ashe kaga sadaka ba ta rage dukiya, bal ma tana mi wa yurbi sadaqat, in ji Allah, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya zare albarka a dukiyar riba, amma duk abin da aka bayar na sadaka Allah yana tattalin sa, yana abin nan kinsa, yana tanadin sa. A Bakara Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa game da tin ambatat sab'u sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu wa na alkhairi na dukiya. Allah ce kamathali habbatin, kamar ƙwarar hatsi ne ko na wake ko na gujiya da ka sanya a cikin rami, ambatat sab'a sanabul, sai fitar da zangarniya guda guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya akwai ƙwara 100. Ka sa ɗaya sai ta fitar da guda bakwai, a kowane 100 akwai guda, a kowane ɗayan akwai guda 100. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Haka kwatankwacin sadaka kenan. Ashe idan mutum yana son alkhairi a dukiyarsa, yana son Allah ya sada sa da rahamominsa, a dinga yi kuma ana yi da shi. Kasan a yi da kai yafi ba a yi da kai a kasuwa. Fatabqa mithla hadha as-sa'ili, a taimaka maka, wa tasira bi manzilatihi, sai ka dawo a matsayinsa, anta wa huwa sawa'un, kai da shi duk zamanto ɗaya. Rigar sawa sai an tsamfidda an baka, takalmi sai an taimaka maka, abincin gidanka sai wani ya ɗauke wani. In ka bayar zai ce zai ƙare, kuma alhali ƙarya ne. Annabi ce ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka ba ta rage dukiya. Kaga ashe manzon Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mun gane wannan ko? Aw ma sami'tum, sai ya ce da su, shin ba ku ji ba? Ma alqaitu ala lisani rajulin sa'alahu akhar an yatasaddaqa alaihi qala hiya amwaluna idza a'tainakumuha sirna mithlakum. Shi ya cewa su muridansa, ba ku gani ba, a duk lokacin da wani ya zo yana buƙata gun wani dan uwansa, to babu wanda Allah zai buɗe wa wata rahama wani like ta, babu shi. Kuma babu wanda Allah zai katange ma kuma wani zaka ya ce ma gashi, a'a, babu shi. In Allah ya ce da kai za a yi, wallahi al'azim sai an yi da kai. Kuma in Allah ya ce ba za a yi da kai ba, sai ka cika shagon da kayan kuma ba a yi da kai. Haka Allah ya ga dama. Mun gane karatun ko? Sai ce hiya amwalu adu shauqan, kafi ƙara shauƙi na tafiya kamar ƙasar Maka, saboda irin abin da Allah ya sanya mata na malam na'a. Wallahi dai za a kwatanta maka malam baka gane ta sai in ka je, sai in ka leƙa sai ashe haka al'amarin yake. Allah ya ƙara azurta mu da koma wani su je, kuma Allah ya ƙara ya sare musu. Mun banci karatun ko? To idan mutum yana son ya zuba aikin hajji, ya wa dan zuba da kaɗan kaɗan, sai ya ce faƙulu, sai shi ce ku ce da shi tariquhu makhufatun mushfiqa mushiqqatun mushiqqatun. Ku ce da shi hanyar tafa akwai tsoro, akwai ku, saboda Allah miliyan 3 da jika 100, miliyan 3 da jika 300 da wani abu, kana gani kawai ai aka suna sai maka gida, kana cikin gidan haya kuma ka biya kuɗi ka taimaka. Ya kamata gida kamata ka fara saya, ai kamata ci ka zaka har sai mota. Duka wannan wa'azin shi ne wa da za a yi tambaya a ɗauko a babi na ilimi, da gida da aikin hajji wanne yake wajibi? Aikin hajji yana gaba da gina gida. Aikin hajji yana gaba da gina gida, ba shakka. Eh, saboda shi aikin hajji wajibi, rukuni daga cikin rukunin musulunci, rukuni daga cikin rukunin musulunci. Shi kuma aikin gina gida fa rukuni daga cikin rukunin zaman duniya. Eh, rukuni daga cikin rukunin zaman duniya, baya cikin abin da yake na wajibi a rayuwa. Mun fahimta ko? Sai ce ai hanyar nan akwai tsoro, akwai abin nan, akwai kashin kuɗi. Sannan kuma ka ta yanzu ka san Akwai wanda fa yake ta aikin haji, Malam Jamilu, saboda kawai wallahi alazim bai iya jurewa. Gani yake yanzu ya tai umara ya yi sati guda, duk cikin garin ga an tayi da ba da shi ba. Shigo bai san ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Ya tafiyar da dukiya, sannan kuma annafsi, rayuwa ana gajiya, zaka ga zaka tahi akwai wahala, akwai tahiyar ƙasa, akwai wacece, akwai kaza, sai ka ganin ka jiki shi yanzu ai bai da ma lahiya, wal mali kuma gashi akwai kashe kuɗi, wa haka za kuma haka. Sai ce faq'udu lahu ala sa'ir turqil khairi, duk wata aikin hanya aikin alkhairi ku toshe masa ta. Ko ya kudurta zai yi, to ku kawo masa shakku da waswasi cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kun gane ko? Masha Allah. Bitanfir, ta hanyar korasa, sai ya ji ya tsani wannan abun. Wa zikir su'ubatiha, da ambata masa abun da ke da kwai ciki na yauni na wahala, wannan abun ake yayi, ai wanzu yayi ne gida, shikenan ku dinga kawo ƴan mata ba sai kun kama haya ba, ai shine ake yayi. Kun gane? Sai ga a ba a ma ga kuma in ma zaka soyayya to ka kai da soyayya da budurwa, ko ka kai da budurwa, saboda ana iya gano in ta samu ciki, amma matar aure ta ce daidai, sai a kasa sa shubuha. Kun gane? Duka wannan karatun karatun shedanu ne. Kasa akwai wanda shi ma zina ya fi ƙammace da matar aure. Allah ya tsare mu. Matar aure, matar aure, matar aure, matar wani. Kai, wasu mutanen dai wallahi ƙazamai ne, wallahi al'azim, wasu mutanen dai ƙazamai ne. Kai, wani ba mata aure ko zawara yana iya aure, balanta na matar aure ko la ilaha illallah. Allah ya rufa mana asiri. Da ga sai ce to duk wata hanya ta sabon Allah, duk inda yake zama to sabon Allah ne, to sai a ƙawata shi. Shi ta ga duk wani abu na duniya inda sabon Allah ne, to kawa gare shi. Za ga kamar yana hitowa haskakawa yake, kuma al'umma tana shagaltuwa da shi, saboda wai kake tsammanin mutane, a'a, shedanu ne ke kan gaba wajen ƙawata wannan abun. Ko kun fahimta? Shedanu ne ke kan gaba wajen ƙawata wannan abun. Allah ya rufa mana asiri. Sai ya ce waj'alu akbar a'wanikum ala zalika an-nisaa, kuma ku sanya mafi mafi girman masu baku gudunmuwa, masu taimaka muku cikin al'amuranku wajen farautar ɗiyan adam masu imani su lalace, ku sanya mata gaba. Kun gane? Ita mace da ka ganta da fitina ce. A duk duniya ba wani abu da yake fitina wa ɗan annabi adam namiji kamar ɗiya mace. Kuma duk wanda kaga ya haɗa kaya ne da mata ko, to ƙarshen al'amarinsa in bai tsinci kanshi jahannam ba, to abun sai ya yi nadama. Sau da ba a kullawa da su a ƙare lahiya. Annabi da ce ma taraktu fitnatan hiya adarru ala rijal, ma taraktu fitnatan ba'di hiya adarru ala rijal minan nisa'i. Ban bar wata fitina ba a bayana, wannan fitina tace mafi cutarwa wa mazaje kamar mata. A wani hadisi yake cewa ittaqud dunya wattaqun nisaa fa inna awwala fitnati bani isra'il kanat fi nisa. Ku kiyayi duniya, ku yi hattara da duniya. Kun ga duniyar nan, ku yi taka tsantsan kar ta ruɗe ku, kada ku yarda duniya ta ruɗe ku, dan karewa take yi. Kuma ku yi hankali da mata. Kun ga mata, Allah ya tsare mu da su, musamman ma wa ɗaliban ilimi. In aka ce kana ɗalibin ilimi, to ka fi shiga cikin haɗari. Daman shi mutum uku mata sun fi ataki su kware da gaske, wanda su suke neman matan, ba matan ba ne ke neman su. Na farkon mutum malami, yana da wuya kaga malami, yana da wuya ka samu malami ɗalibin ilimi ko ɗalibin ilimi wanda babu matan da suke fita da sa a rayuwa ta hanyar tuko da wasiƙun saƙonnin soyayya. Wata za ta fake da fatawa, wata za ta fake da abin nan ce me yake da suna ƙarin bayani, duk hanyoyi da dama. To in ka ba su dama, to sai a dama. Kun fahimta? Eh, ɗalibin ilimi shi yasa haihata haihata ake da mata. In kana ɗalibin ilimi, duk duniya in ka ga mutum ya gagara ana so a karya shi, to in kuɗi ba su karya shi ba, tana karya shi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ke cewa idan ka ga mutum ya tsallake jarrabawa a biyu a rayuwa, har wajen Allah mutum mai imani ne. Jarabawa ta kuɗi da jarabawa ta mata.
In kaga mutum an gwada shi ta kuɗi aga ya tsallake, aka ɗana masa tarkon mata ya tsallake, to har wajen Allah mai imani ne. Mun gane? Sau aka jarrabe shi. Jarabawa ta kuɗi shine a gwada mutum irin a ba mutum ajiya a neme ta a rasa, ko kuma ya zamanto a'a sun an fita, za a iya saye mutum shi da kuɗi, za a iya saye mutuncinsa da kuɗi, kun fahimta? Sai zamanto mutuncinsa da ƙimarsa kuɗi zai iya sayen su, to an samu jaraba. Eh, zai iya komi in dai ga kuɗi, zai iya zagin uban kowa. Eh, in yana cikin ina kiyayewa, ai shi fa shi son kuɗi fa, ka so kuɗi ma wani wajibi ne na rayuwa a wannan duniyar. Yana cikin abin da ya kamata kowanne ya tashi tsayin daka wajen neman masa kuɗi. Kaga abu na farin da ya kamata mutum ya fara nema shine ilimi. Ilimi shine kan gaba akan komai na rayuwa. Nan ilimi shike saita maka rayuwar. In babu ilimin to kamar mutum ne yake tafiya ta ka, marmako ya tafi a kafafu sai kafafu su koma sama kan ya dawo ƙasa. Abu na biyu, lafiya, dan tafi kuɗi muhimmanci. Ilimi kuma ya fi lahiya muhimmanci. Sai abu na ku shine kuɗi. Kuma wa'annan abubuwan guda ku ko duk ɗan adam bai wadatuwa da su, duk ɗan adam, duk mutum. Shi yasa na sha faɗa muku, malamai suka ce idan ka je wani ya ce maka ka cika san abu uku, ai abu biyu, to reni ne tsakaninka da shi. Duk wanda zai ce maka wani akwai son kuɗi gare ka, wallahi ya rena ka. Babu wani makhaluki a duniya wanda bai son kuɗin, babu shi. Babu wani makhaluki a duniya da bai son kuɗi, babu. Kuɗi da ko kowa kusan yanzu ai su bage sa yanzu duk masu wanda ake kai gidan kwasu, me yake kai su gidan kwasu? Na'am, me yake sa ka ga ayan mutum tashi a rayuwa? Ai kai mutane suna bin malamai saboda boka, ai ba don wani abu ne, dan kuɗin ne fa. A sa mutum bai ta kabari, a sa shi kaza, duka dan kuɗin ne. Haka mata, in gaji mutum ya ce wani akwai son mata gare ka, ya rena ka ne. Ba wanda bai son mata. Dan Allah da kasace zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Ashe tunda Allah ya ce zuyyina linnasi, to kai ma kana cikin annasun aiko, ba kai wani ka sanya wa kanka, shi Allah shi ne ya sanya maka. Sai dai iya abun da ake da buƙata shi ne ka iya control kin rayuka akan waɗannan abubuwan guda biyu, da kuɗin da matan. Allah ya tsare mu. Mun gane karatun? Malik ke cewa da haka ku sanya mata gaba cikin al'amuranku, ku yi amfani da mata wajen jayo hankalin mutane. Sai zaman to kawai sai a fitine ƙasar. Daga cikin lalacewa da a fitinin mutum da mace, yana cikin fitinar mutum ta hanyar mace shine ka jarrabu da son wadda ba kalar ka ba. Gane? Ka jarrabu da son kalar da ba taka ba. Yanzu ai kowane mutum ya san takalmin da ke masa a duniya, haka ne? Allah ya gafarta ma Malam Abdulrashid Makari, wannan fasihin maganar nan yake cewa takalme idan ka so takalmin da ya matsa ka, to ka takura a rayuwa. In ka so takalmin da ya maka ƙarami, idan mutum ya sa takalmin da ya matse sa, to zai takura sa, zai hana sa tahiya da kyau. In kuma ka sa takalmin da ya fi ka yawa, to kana tafi zai fita a kafanka. Ya ce zaman ka lafiya shi ne ka sanya daidai kafarka. To haka ita ma rayuwa, in kana son ka zauna lafiya to ka auro kalarka. Kowa ya san kalar shi, kowa ya san kalarsa. Akwai wanda kana ganin ta ka san wallahi ba kalarka bace. Eh, kada kanka ka san magana ta gaskiya, ka san ba kalar ka bace. To yana cikin a fitini mutum, a fitina ta mata, ka jarrabu da son wanda ba kalar ka ba. A mustawa ta karatu akwai buƙatar yanzu kaga da ganganci ne mutum ya auro matar da ta fi shi karatu, ko ta fi ka kuɗi, ko gidansu sun fi gidanku kuɗi. Eh, da ganganci ne. Ba fa da kashe ɗaya masu kuɗi kasuwa ba ne, amma su tsaya a tsaya a yi ƙwarya ta bi ƙwarya, saboda galiban Malam Jamilu ko wahala ke da kwai, ba ka iya sai tarata, ba ka iya sai tarata.
Ɗan mai kuɗi ya auro talaka daidai ne, amma ɗan talaka ya aure mai kuɗi mala akwai jarabawa. Da in baka yi hankali ba, wallahi al'azim, sai a waye gari fita unguwa ba a tambayar ka. Kai dai kawai ga ka nan zaune cikin gida kawai. Mun gane? Kuma ba ka rabuwa da walakanci. Shi kuma a zaman ka da duniya, kakka yi wasa da kimar ka da mutuncinka. Kada ka yi wasa da kimar ka da mutuncinka. Mun gane karatun ko? Daga sai ya sanya ya ce ayi amfani da mata. Shi za ka ga daga cikin kuma wani jarrabawa da ake ɗalibai ilimi suke jarrabutuwa da shi. Ni na kasa gane miye hikimar hakan. Kaga ɗalibin ilimi na addini, malam, ya jarrabu da son gabdi karuwa. Ban ga hikimar haka ma gaskiya. Yau kai da ya kamata ka ɗauko alaran miya a ta tilawa ana ta karatun gida. Yo ai ita ce daidai kalarka. Eh, wanda za ta taimaka, wanda ba in ba dama ma na ka hito makaratu, za ta yi wa ɗalibai karatu. Amma mutum ya auro mace, kana malami ka auro mace ko fatiha ba ta iya ba. Kun gane? To ka ku yi mamaki, wannan ba abun mamaki ba ne. Kaka za kana mamaki, a'a, ku fahimta ba, shedanu ne na aljanu ke tare da su suke hana musu yin aikin alkhairi. Daga duk wani abu na sharri sai ce kan da a baka labari da ka tsaya kallon kuma. Mun gane karatun? Sai ba da ce wa'lamu, ku sani. Ai madkhalun nafs za mu shiga? Madkhalun nafsi, sai kuma hanya ta shiga ta rayuwa. Sai ce wa'lamu, ku sani. Kaga wani ma zai du wa'lamu, ku sani, anna akbar a'wanikum ala luzumi hadhihi thughuri musalahatu an-nafs al-ammara. Shiran ya ce musu to ku sani, mafi girman abin da zai baku gudunmuwa, zai taimaka muku akan ku samu tsayuwa akan wannan bododi, da bodar kunne, da bodar baki, da bodar halshe kenan ko, da bodar kafafu, da ta abin nan ta ido. To shine musalahatun nafsil ammara, shine ku daidaita, ku yi sulhu tsakaninku da rayuwa da take umarta mutum da mummunan aiki. Domin rayuwa kala uku ce. Akwai annafsul mutma'inna, kala akwai annafsul al'ammara bisu, kuma akwai annafsul mutma'inna. Akwai rayuwa na tsatsiya, kuma akwai mai umarni da aiki da mummunan aiki. To sai ya ce ku yi sulhu, ku samu zama a hau teburin shawara tsakaninku da rayuwa da take umarta mutum da munanan ayyuka. Fa'inuha, daga ita wannan rayuwar mai umarni da aikin da mummuna, ku taimaka mata. Wasta'inu biya, kuma ku nemi taimakonta, ku ba ta gudunmuwa, sai kuma ku nemi gudunmuwa gare ta. Duk abin da ke nema mai wahala, to ku sauke mata samun shi, sai kuma ku nema ta taimaka muku wajen lalata mutanen. Kun gane? Sai ce wa amidduha, ku ba ta agaji, ku ba ta gudunmuwa. Wastamiddu minha, kuma ku nemi gudunmuwa da ta agaji daga wajenta in tana buƙatar wani abu. Shi za ka gaske yanzu sai karuwa ta nemi alfarma ƙasar na mata malamin addini a kasa mai. Kun bai da karuwa sai ta nemi alfarma, sai ta nemi alfarma a yi mata, amma malamin addini sai nema a kasa mai. Bari ba ku misali ɗaya, abinda na gani da ido na, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Wata rana ina tafi, na ga ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi da yake koyarwa, ke karantarwa, polis sun tare sa, bai da takardun mashin, ya nemi alfarma a laga masa ƙafa, ƙarshe da kiyawa aka yi. Ba a jima ba kuma har yau na dawo a wannan hanyar, kuma a wannan mutanen, sai ga wata gabdi saman wundi ta zo, har da ce mata Allah ya tsare, na ce Allah wajen naka ya lalace. To kaga ashe su shedanu ke ba su gudunmuwa, sai su ka ai abin da suke yi ba suna da abun nan. Haka za ta iya ganin gwamna kai tsaye, za ta iya ganin waye kai tsaye, amma kai fa sai an tambaye ku kuka zo yi, ku rubuta demand kadi ba, sai kuna da audience da shi ne, ya san da zuwan ku kadi, ya san da zuwan ku.
Amma ita fa kai tsaye za ta yi masa, za ta yi waya. Kai lambar waya a wani abu ce mai wuya a gunka, amma ita kai tsaye za ta yi waya, muna buƙatar kaza, kuma wallahi dole a yi mata. Na manta kowa ya cikin malamai ya taɓa ba da wani labari cewa wani lacizo ne ya zo wajen wani Alhaji attajiri, ya ce yana neman gudunmuwa, ɗansa ne ko matarsa ba ta da lafiya ko bai da lafiya, ga kuɗin da aka sanya masa za a yi masa aiki a asibiti, kuma wallahi bai da shi. Ya ga duk garin nan ba wanda ya kyauta masa, to sai shi ya zo, ce wallahi ina aika san ina tun jiya ne kaza da kaza. Ya fito yana kuka, ya zo yana zaune, ka san in damuwa take da ba sai ga mutum yana zub da hawaye bai san ko yana yi ba. Sai karuwar alhajin ta biyo shi, attajin sai ta biyo, sai ta ga cizo yana kuka. To ka san akwai tashin hankali ka ga mutum da hurhura yana zub da hawaye. Sai ta tambaye shi, wai me ke faruwa? Ce wallahi ɗansa ne ko matarsa ce take kwance a gadon asibiti, kuma rai ga hannun Allah, ga abin da aka sanya ana buƙatar na aiwa yaron aiki amma bai da shi. Ya zo wajen wane kuma ya ce masa babu. Ta ce zuwa ne shi ya ce maka babu? Ce wace jira ni. Ta shiga wajensa ta sallama kawai, tana shiga tana da buƙatar kuɗi kaza, sai ta faɗi linkin abu da shi wancan ya zo nema. Nan take aka ɗauko aka bata, ta zo ta baiwa wannan bawan Allah, ta ce je wannan ka biya kuɗin maganin, wannan kuma ka ji da jiya in an sako su daga asibiti. Kun gane karatun? To wato wannan duka aiki ne na shiranu fa, da aka ba abun mamaki ba ne, shi yasa bai bani mamaki, baya bani mamaki, saboda na sanar cewa galiban su shedanu suna taimakawa ƴan uwansu ne. To da haka sai ya ce da su ku nemi ku dinga bata gudunmuwa, duk abin da ke da buƙata in dai tana sabon Allah to a taimaka mata. Da haka da ita ce kuma za a yi amfani wajen farauto mutane na gari. Sai ce wa kunu ma'aha ala harbin nafsil mutma'inna, ita wannan annafsul ammara da ita da ku ku haɗu wajen yaƙar rayuwa dukkanin wani sanadarin da yake raba shi da wannan abun. Misali, sai a sa mutum ƙin karatun Alƙur'ani mai girma. Da yana ɗalibin ilimi, yana zuwa karatu, ana wa'azi da shi, yana hadda Ƙur'ani, to kuma duka sai a fidda masa wannan abun, sai zamanto a'a, to za a bi sa fara sa masa kasala, kai yanzu fa ga abokanan ka nan fa, kai fa har yanzu gidanku kai kuɗin karin sahi ake baka, wani kuma gashi nan har ya saye tare ku kai premier da shi, gashi nan har ya saye yana da ruwayil, ya sai kare, ya fara gina, ya kai dot, ya yi waye, kai kuma ba abin da ka yi. In ka tsaya a makaranta fa kuɗin aure sadaki ma wahala za su yi maka. Sai ta ɗauko maka suran malamai wanda suke basu abin nan ba, sai tun kaga ga malama can shi ba nan zaune har yanzu dai gashi na riga sai an abin nan kisa ga wani can, sai ga kawai mutum ya yi da kula zuwa makaranta. To yana shago na tilawa sai ta ka sai ya kamata a dinga sortiya, ana dan hita, abokanai ne ana dan fita, ana zuwa sai ce ya kamata dan fara dan taba shisha, ya fara dan kayan mata, ya kamata, sai kaga mutum gashi ne ya lalace. Ta haka ake alalata mutum. To shi ne abin da malaki ne. To duk wani abu da yake sinadari ne ke taimaka wasu wajen ibada, wajen zama zamantuwa nagartacce, salati wa annabi, istighfari, tasbihi, azumi da duk sai a raba shi da shi. Yace fa idan qata'at mawaduha wa qawiyat mawadun nafs al-ammara, to idan aka wayi gari cewa kun kai da sinadarin da take da shi, duk wani sinadarin nata kun karya sa, kun gane ko? Sannan kuma sinadarin an-nafsul ammara ya ƙarfafa, to wan ta'at lakum a'wanuhu, to masu bashi gudunmuwa za su muku da'a, da ido da hannu da duk za su bi ku, za su muku da'a. Fastanzidul qalba min hisnihi, to a wannan lokacin kakku yi wasa wajen tumbuɗe zuciya daga cikin ganuwarta, cikin kariyarta. Zuciyarsa ku yi ƙoƙari ku janye ta daga cikin kariyar take ciki. Wa'taziluhu an mamlakatihi, kuma ku masa kudeta daga masarautarsa. Zuciyar daga matsayinta take da shi a wajen Allah, to ku sabkar da ita daga wannan matsayin. Kun gane ko? Wa wallu makanahu an-nafs al-ammara, ku sanya masa, ku masanya sa da rayuwa mummuna mai umarta mutane da sabon Allah. Fa innaha la ta'muru illa bima tahawunahu wa tuhibbunahu. Ita mummunar rayuwar ba abin da za ta umarta sa da shi sai abin da kuke so kuke ƙauna. Wala tajikum bima takrahunahu Albatta. Kana kuma ba za ta umarce shi ba, ba za ta karɓa masa ba akan abin da kuke kyama. Duk abin da ba kwa so, kai tsaye za a bari. Wa'azi ne sai a bar tahiya, makaranta sai ya daina zuwa, hadda sai ya bari, aikin alkhairi, ciyarwa da yake sai ya bari, zuwa asibiti sai ya bari, taimakawa iyaye sai a waye gari mutum ma sai ga kai uwayensa sun zama tolar ruwa a gare sa. Wallahi sai mutum ya fara tuna kawai iyayensa sun zama tolar ruwa a gare sa, sai na ganin kawai ai ba shi kaɗai ba aka aihuwa, ai akwai wani da wani da wani, dami su ba sai shi kawai shi ne ke ta wahala. Kuma sai a kawo masa dangin matarsa sai a aji. Kun gane? Iyayensa sai ya guje su, danginsa ba wanda zai zo da jarurar jaka 5 ai masa, amma matarsa da danginta sai ga ya ɗauko ƙaunar matarsa tun tana college har ta je jami'a, shi ke da karatunta a banza a yohi. Ga ƙaunar mamarsa, ga kai ƙaunarsa uwa ɗai uba ɗai, tana buƙatar aka shi ka tallafa mata, a saya mata tablet, a saya mata wacece, a saya mata windi, a komi shi zai mata. Amma danginsa fa ba wanda zai ba wani abu na alkhairi. Sai ana ganin kamar ta mallake shi ne, ba fa mallakewa ba ne, shedanu ne suka yi kaka gida a zuciyarsa, sun lalata shi ne. Mun gane? Masha Allah. Malai ke cewa la tujibukum illa bima takaruna hudaka, sai zamanto ba abin da take kawa ba zai ki amsa muku abin da kuke buƙata ba. Sai ka sai gashi ya shiga soyayya da matar da ƙaunar matarsa, kakin ajima ya fara neman ta, kakin ajima kaza, kakin ajima kaza, shikenan Allah ya sauke. Mun gane? Duk abin da ta sa mashi na sabon Allah kawai karɓa yake, kamar an yi masa daga sama, ba ta cewa a'a. Ma annaha la tukhalifukum fi shay'in tushiruna bihi alaiha, kuma duk abin da kuka ce mata ta yi, kuka ba ta shawara, kuka ba ta zabi, to za ta zaba ne kawai abin da kuke da buƙata, ba ta saba muku a ciki. Bal idza ashartum alaiha bi shay'in badarat ila fi'lihi, tace ka idan ma kuka ba da shawarar cewa ayi kaza, to za ta yi gaugawan aikata shi. Fa idza ahsastum min alqalbi munaza'atan ila mamlakatihi, idan kuka ji kuma cewa zuciya tana fisga zuwa ga ta koma a inda take a masarautarta, a inda take, ta koma mutumin kirki, abin da yake na alkhairi ya ci gaba da yi. Wa aradtumul amna min zalik, kuma kuna son ku rabu, ku samu kwanciyar hankali daga hakan, kada hakan ta faru, kuna buƙatar kan haka ta faru, to faqidu bainahu wa bainan nafsi, faqidu bainahu wa bainan nafsi aqdan nikahi, to tsakaninsa da rayuwa mai umarni da aikin mummuna, to ku daura aure tsakaninsa da ita, ku aura masa rayuwa mummuna da take umarni da aikin mummuna. Fazayyinuha, ku ƙawata mishi ta, wa jammiluha, ku yi mata ado, wa aruha iyahu fi ahsani sura, ku nuna masa ita cikin mafi kyawun sura, ay surati arusin tujad, kyawun da yafi na amarya da za a kai a ɗakin mijinta. Kasan in za a kai amarya a ɗakinta, wasu wuraren fa malam wata ake ana gyara mata jiki ko wata ake, wasu da wata kuma za a fara gyaran jikinta. Kuma wannan shine daidai. Na sha faɗa, na ce a babi na zamantakewa, in za ki aure da ɗiyarki ko za ka aure da ɗiyarka, to akwai examen guda ku da ya kamata duk mace a yi mata su a rayuwa kafin a yi mata aure. Kafin ka wa ɗiyarka ko ki wa ɗiyarki aure, akwai buƙatar a gwada ta a wurare guda uku. Rishin haka yana kama matsala a zamantakewar aure. Abu na farin, lafiyarta. Lafiya akwai buƙatar kafin ka aure da ɗiyarka ka binciki lafiyarta. Lafiya kuma a nan lafiya ta kala lafiya guda biyu mafi mahimmanci, lafiya guda biyu, ruhiyan wa jasadiyan. A dibi ruhinta, shi da a tabbatar bata da masul jini. Shi da kyawu duk yayi kafin a yi mata aure, to a binciki lafiyar ta ɓangaren abu da ya shafi ruhinta, shi ne babu shafar aljin tare da ita. Ɗaya kenan ko? Daga kafin wata 6 in aka gano, to da ikon Allah a wata 6 za a yi mata maganin insha Allah. Abu na biyu shi ne lafiyar jikinta, irin abu da shafi infection da makamantansu.
Abin ciki, shin ba ta da infection? Mun gane? To in ta da shi, to sai a abun nan kinta, sai a yi tartimakin kafin lokacin auren. Saboda idan mutum ya kuskure aure mace da infection ko, to bai ma taba gane shi yayi aure a duniya. Haka idan mace tana da masul jinni, ba zama da mutum har abada. Ɗaya kenan ko? Abu na biyu da za a duba shi da za a tabbatar da ta iya mu'amala ta zamantakewar aure, abin da ya shafi abubuwa guda biyar. A wani farin girki, ta iya girki? To in ba ta yi ba, a wata 6 duk girkin da za a koya yarinya da wata 6 za a iya ɗauka da ikon Allah. Duk girkin da za a koya asimuwa ya isa, ya wadatar ta koya ta iya. Ɗaya kenan. Ta iya magana da miji. Kusan magana da matar aure kala uku ce: akwai magana da miji, akwai magana da iyayen miji, kuma akwai magana da abokan miji. Rashin iya magana zai sanya sai rikici ya haɗa ka da matarka, sai ka mata magana ba ta ji ba, amma abokin zai mata magana ta jiya. Sai in kasa gane wani sakarci da ni da nake aje da ke, da ka ni da nake aje da ke, duk larurar ki ni ne, na kasa cewa ki yi ki yi, kuma sai wani étranger ya hauro zai ce kiki, kaga an samu matsala. Ya ake magana da miji, ya ake magana da uwan miji da uban miji, kuma kana ya ake magana da abokan miji. Iya magana kenan na biyu ko? Sannan kuma ta iya tsafta da ado da kwalliya, ta iya tsafta da ado da kwalliya, ta tsafta yadda za ta kama jikinta a gidan miji. Kusa mu ba akwai ma yara tsafta da kama jiki da kwalliya a gidan miji, ba a koya musu. Ya wace a malam inda fa aka waye, in Allah ya taimaki mutum da mace wayayya da annabi ce almar'atu salihah ko, na rantse muku da Allah da ya daga sama bata da giragizai, bata da gimshikai. Tufafin da ka barta da su da dare, wallahi in ka tashi ba su ba ne a jikinta. Baita a zamantakewar za ta kwanta da tufafi, amma kuma da safe in ka tashi za ta da kuma da wasu tufafin daban, ai wata kwalliyar ba ta irin ta da ba. Gane? To mu yanzu matan mu kana suna kwana maka kaita, sai in ta tashi daga kuɗin kansa ta kira ka, baka bar mata kuɗin ta ba, kamar wanda kake take bai ka bashi. Mun fahimci karatun? Da ka tsabta da ado da kwalliya. Abu na huɗu, iya tafiya. Akwai mace da yake tafiya, kusan mata da ba su iya tafiya ba, wallahi ba su iya tafiya ba. To akwai mata iya tafiya. Abu na ƙarshe shine mu'amala da dangin miji. Daga cikin abin da ke bayo mafiya yawan mata wahala yanzu shine mu'amala da dangin mijinta. To Allah ya rufa mana asiri. Malam, lokaci ya riga yayi, lokacin da na ci ya riga yayi, sai mu dakata a nan kenan. Sati mai zawa sai mu dora a nan insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu a wanda muka faɗa to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.